Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Arewa kashi na 20. Kai tsaye ta danna ɗakin ba tare da ta yi wani knocking ba, tana mai faɗin, "Happy birthday, Sugar Plum." A tare suka juyo jin muryarta. Har fashewar kwalbar champagne da kuma faɗuwan kek ɗin da ke hannunta ne ya tashi a ɗakin, bugu da sautin muryar Nashuwa mai ɗauke da kankutumar ubancan kayyasa. "Me nake gani a nan?" Juya ya ci gaba da cin abincinsa. "Shira, menene nufin ka? Will you start talking ko sai na kashe mutum a nan tukunna?" Ta faɗa da ƙara. Jijin bai kula ta ba yasa ta mai da kallon ta kan Jasmine. Sai a lokacin da ta kula da shigar da ke jikinta. "Don kutumar ubanki, me kike a nan?" Ganin da gaske ta haukace a lokacin ne an za ta iya yin komai yasa Jasmine komawa bayan Shirem. Ta ce, "Abin da baki isa ki ba shi nake a nan. A idan rashin tarbiyya da kin yin salama ko knocking idan zaki shiga ɗakin masu aure abin yi ne, to zaki shigo wata rana ki same su a halin da ba za ki so ba. Sakarya mara da'a." Wani kukan kura na Shuwate ta nufi Jasmine tana kuka tana mai faɗin, "Wallahi sai na kashe ki, sai na raba ki da duniya, sai na ga bakin da zaki min iskanci da shi." Wani ihu Jasmine ta saka tana mai ƙara riƙe sa ta baya. Tashi ya riƙe hannunta ya ce, "Kin yi hauka ne? Are you mad? Sau nawa zan ce miki ki daina shigo min ɗaki babu sallama ko knocking? Besides, I warn you akan shiga ɗaki na baki ɗaya. Amma baki ji ba, har kike ikirarin zaki kashe min mata. Kan bala'in nan," shine abin da ta faɗa still tana kuka. "Wallahi ban taɓa sanin zaka iya yaudara na har haka ba. You betrayed me and my trust. So a shida ma auren da take faɗa tana da shi da kai ne? To wani ɗan bura uba ne ma ya ɗaura sa tukunna? Wani tsohon shegen ne? To wallahi ko wane ne." Ɗauke ta da marin da ya ne ya katse ta daga rashin mutuncin da take. Zubewa ƙasa sai ta saka wani irin kuka mai cin rai, tana mai jin zuciyarta na wani irin kuna mai zafi wanda bata taɓa ji ba. Tabbas sai a lokacin ta ƙara sanin tana bala'in son Shirin. Dan idan aka barta da gaske za ta iya kashe Jasmine yadda take ji a cikin zuciyarta. "Tashi ki bar gidan nan kafin na miki illa. Ni za ki kalla kina zagar min iyaye dan baki da hankali? To wallahi ki kiyaye ni, idan ba haka ba the consequences will be there. Get out." Tashi ce tana mai nuna Jasmine da hannu ta ce, "Your life is in danger and take it as a threat. An kai kuma ba zan yafe maka ba. And nothing will stop me from making you mine." Tsaki Jasmine da ke rakuɓa ta ce, "Ke dai balama baki isa ki min abin da Allah bai min ba. And wallahi ko ciwon yatsa na yi danginki ma sai sun bata. Dan na ga alama baki san wa kike dealing da ba. And wannan dai haukan da kike is not love but madness and obsession and you need help. Yes, I'm mad and zan tabbatar miki dan uwarki idan kika ji ni a wuyanki." Wata irin tsawa ya daka musu lokacin da Jasmine ke ƙoƙarin ramawa. Kallon na ya ce, "Zaki fita ne ko sai na fitar da ke?" Kwafa ta fice a ɗakin bugzun bugzun. A hanya Zinatu da ke rakuɓe tana mai son jin abin da yake faruwa ta tare ta. Ta ce, "Antin yar gayu, me ke faruwa ne na ga kin shiga kina farin ciki, kin fito kina kuka? Kamar na san za a yi haka nake ta fama da ƙoƙarin hana ki shiga, amma kika kunnen iska da ni." Wani irin kallo na ta bata sannan ta ce, "Zan zane miki, zan zane miki fuska, zan miki abin da baki taɓa tunani zan miki ba." Fita ta yi ba tare ta ƙara ce mata komai ba. Nashuwa na fita a ɗakin Jasmine ta ce, "Ai da ka barin da ita, na nuna mata ba tsoronta nake ji ba, uwa ta fa ta zaga." "Get out," shine abin da ya iya faɗa. "Na'am?" A tsawace sake faɗin, "Get out, my friend." Ba musu ta yi simsim ta fice a ɗakin ranta a ɓace. Zama ya kan gado ya dafa kansa da hannu biyu yana mai furta, "Ya salam." Bai san abin da ya kawo Nashuwa gidansa ba kwata-kwata, dan shi ya mamanta da cewa yau birthday ɗinsa. Dan bank ɗinsa sun yi masa message ba, ba su yi masa message ba. Ya san bai kyauta ba da bai faɗa ma Nashuwa maganan auren ba, tunda dai suna tare, amma hakan ba shine ya bata damar da za ta zo masa har ɗakinsa tana faɗan iskanci kan iyayensa da matarsa ba. Jiya gaba ɗaya appetite ɗinsa ya ɓata. Message ya tura ma Jasmine kan ta zo ta kwashe kwanukanta. Cikin haushin ganin message ɗin nasa ta masa reply da, "Ba zan zo ɗin ba, ka haɗa da kulolin ka cinye." Dariya lokacin da saƙon ya shigo masa. Da haushinsa ta yi bacci ranar. Ɓangaren Nashuwa kuwa ƙudurorinta ta ringa ɗauka a kansa, a haka ta kwana tana mai jin wata irin muguwar tsanar Jasmine a ranta. Idan ma bata rama wa kura aniyarta ba, ai ba ma ta kai Nashuwa ba. Washe gari Jasmine ta tashi da wuri kasancewa tana da flight da Captain Karim, sai captains ɗin da za su karɓe su halfway, Captain Emeka Z da Captain Kulli. Tana shigowa airport ɗin, dama a shirinta ta shigo. Yarinya da ta taba tambayar ta wane ne mijinta ta kira ta ce, "Early morning newspaper." Washe baki ta ce, "How much?" da zumuɗinta. Dafa kafaɗar ta Jasmine ta ce, "Kyauta ne. You asked me last time kan wane ne mijina, right? So I will tell you yanzu, amma tsakanina da ke ne fa, bana son maganan ya fita." Cike da gulma da zumuɗi ya ce, "Baki na kanin kafata, daga ni sai ke, Captain. Fesa min." Kallon gefe da gefe Jasmine ta yi alamun ta duba ko da mai tahowa kafin ta ce, "Captain S Sadauki, you had been following me around for 5 years before I finally gave in." Wani gasping yarinyar ta ce, "Captain Sadauki, are you for real?" "Shu," cewan Jasmine. Rike baki yarinyar ta tana kallon gefe da gefe. "But Captain da me da me da me saurayin fa cabin manager ne fa."
Rike ƙugu Jasmine ta yi tare da wata 'yar dariya ta ce, "Kina nufin Nashwa?" Sunkuyo da kanta ta daidai inda yarinyar ne kaɗai za ta ji ta, ta ce, "He was just toying with her. So I'm the real deal saboda we are related by blood. It's a secret." Gaba Jasmine ta tana mai faɗa mata, "I have a flight, excuse me." Takawa ta tana murmushi lokacin da ta ji yarinyar tana faɗin, "Safe flight, captain." Tunda ta isa bakin jirgin, Captain Kulle, wanda yake tsohon captain ne, yake mata wani irin kallon 19 saura kwata. Tare ta lokacin da take ƙoƙarin shiga jirgin ya ce, "Little girl, where are you going?" Gyara tsayawanta ta da girmamawa ta ce, "I'm Captain Bilal J. I'm the junior captain you are flying with today. Hope you will take care of me and guide me, sir." Wani tsaki ya buga ya ce, "Look here, young girl, just cut the crap. That's bullshit. Who even said this flight? I mean, who do you think you are? What are your achievements? How many flight hours do you have? You are nothing but just some random nut girl. Either they change her or I refuse to fly." Ya karasa magana yana mai kallon sauran captains ɗin. Captain Karim ne da yake kallon Captain Kulle kamar ya kashe sa. Ya matsa zai yi magana don ba ma ya so a ce an yi canceling flight ɗin nan saboda yau zai keɓe da ita. Yana ƙoƙarin magana muryarta ta katse sa lokacin da ta ɗan yi wata 'yar ƙaramar dariya ta ce, "With all due respect, Captain. Yes, I'm some random girl from North. I have no flying awards apart from my graduation award because I was just the best flying student. And all I know is that I'm here because of my ability to fly. So, sir, I guess I can do nothing rather than to say have a nice rest. We are flying to Paris with or without you, with all due respect." A wani asala da maganar ta yayo inda take yana masifa yana faɗin ba zai hau jirgin ba, kamar zai dake ta don ita kanta ta tsorata. Ji ta an riƙe ta gangan, buɗe idanu ta ta sauke kan wanda ya riƙe ta. Ƙara riƙe ta yi sosai don ya datsa hayaniyar tasu. "Respect, sir," shine abin da ya fara faɗi. "I will take over from here, sir, but you have no right to shout at my wife just like you did." Ƙara rugungume ta ya ce, "Yes, she's my legally wedded wife, and I'm sure she has the ability. That's why she's here. I hope you won't mind ending the belittle attitude." Yana kai ƙarshe ya ja hannunta suka haye jirgin. Kaftin Karim da ya mutuwa tsaye gurin ji yayi kafafunsa suna neman kasa ɗaukar sa. Gaba ɗaya ya kasa gasgata abin da ya faru a gurin. Wai Jasmine da Shirin mata da miji ne. Wata 'yar dariya ya ce, "Impossible, ba ma mai yiwuwa ba ne ba, maybe they are just pulling an act." Da dai tunanuka kala-kala ya hau jirgin yana mai son ya ga Nashwa. Amma sai ya ga ba ma crew ɗinta ba ne a jirgin. Don haka ya haƙura akan Allah ya dawo da su ya haɗu da Nashwa ɗin. Ɓangaren Jasmine kuwa, tunda take bata taɓa jin wani goosebump a kansa ba sai yau. Yadda ya kare ta ya kuma faɗa a gaban mutane cewa ita matarsa ne. Ba ƙaramin girma da kima ya ƙara kankaro ma kansa a gare ta ba. Tabbas da a ce da soyayya tsakaninsu da za su yi making perfect couples, amma still bai ɓaci ba. A hankali ta soyayya akan iya dashanta. An ta yi alkawarin dasa tata da tashi don tun da har ya fito ya ce ita matarsa ne, hakan yana nufin mata akwai progress. Shi kuwa Captain Shirem gaba ɗaya ma yadda kansa ba shi ya kasa yadda da kanshi shine ya abin da ya, amma deep down yana jin ta somehow for the first time ji yake kamar yayi abin da ya dace. Ya dai san a zuciyarsa ya yarda da cewa zai kare mata mutuncinta da martabarta, ba zai bari kowa ya taɓa ta ba ko da kuwa shi ne. Wasa-wasa maganar Jasmine da suka yi da ɗaya daga cikin flight attendant ɗin nan ta zagaye gurin, kowa maganar yake. Daga masu mamaki sai masu zagin Jasmine, sai masu yi ma Nashwa dariya a ɓoye, sai tsirarai da suke masu farin ciki. Ranar Nashwa bata zo ba, amma gulma ta kai mata akan wai she's just a toy a gurin Shirem, Jasmine ce wadda yake so tunda ya chasing ɗinta har shekara 5. Magana ta kufula ta sosai tunaninta inda za ta fara da Jasmine. But dan cika burinta tabbas tana buƙatar insider. Zinat ce ta faɗo mata, don haka bata yi wani zurfin tunani ba ta tashi ta ɗauki car key ɗinta ta tafi gidan. Tare da bakin ƙofar gidan tana danna doorbell, ba a buɗe mata ba, har ta haƙura za ta tafi ta ji an buɗe. Zinat ce tsaye a kiɗime tana faman zazzara ido tana faɗin, "Waye?" Kallo ɗaya na mata ta matsa gefe tana cewa, "La anti yar gayu, ashe ke ce, ai ba su nan masu gidan." Tsaye na wata lokacin da ta ga namiji a raɓe yana ƙoƙarin ɓuya jiki babu riga. Yar dariya ce ta kalli Zinat ta ce, "Ashe dai yar hannu ce." Zubewa ƙasa Zinat ta ce, "Dan manzon Allah anti ki min rai, kar ki faɗa wa kowa. Wallahi idan suka sani na bani, musamman yaya Shirem. Karya ni zai ya maida ni ƙauyenmu. Kuma ban taɓa ba wallahi tunda na zo yanzu ma, sharrin sheɗan ne." "Zo ka bamu guri," shine abin da Nashwa ta ce. Babu musu ya saka rigarsa da ke hannunsa ya fita a ɗari. Zama Nashwa ta ce, "Ba na ce ki rabu ba, na ce miki wani abu ba, amma da ki bani ruwa. Zan kin taɓa gardawa, ina son dai ki bani ruwan, but bari bari kin taɓa gardin da yake ta wari, ke yanzu irin wannan bunsurayen kike kulawa? To ga dama ta zo. Damar da zaki na bin manyan alhazawa kina samun kuɗi masu tsoka, kina kula da kanki, ki fi haka kyau da clean. Amma fa akan sharaɗi."
Da zumuɗi Zinat ta zo ta zauna jin abin da Nashwa ke faɗi. Lallai za ta so ta yi duk yadda za ta yi, muddin za ta yi kyau ɗin da ta ce mata za ta yi, don ta san haka Shirim zai so ta sosai. Ya zana fuska ta yi ta ce, "Ok, duk duniya idan mutum yana son ganin bala'i na, to ya raɓi Shirim. Ke a kansa zan kashe mutum. Kisa mai muni sosai, zan yi galgala naman mutum na ba karnuka. Ina son Shirim fiye da yadda nake son kaina. Da haka duk wanda na ga yana da alamun idonsa a kansa, idanun zan iya kwakule su na gasa a yi ma mai su ɗan kunne da su. At least sun bar ida sun koma kunne." Wani makwaji Zinatu ta haɗiye yawo lokacin da Nashwa ta kalle ta dan ta razana da ita. An ga dukkan alamu za ta iya aikata abin da ta ce din, tunda babu alamun wasa a tattare da ita, sannan kuma ba ta da alamu na mutanen kirki. Amma za ta yi amfani da ita ta kawar mata da Jasmine, in ya so ita ma lokacin da ta waye ta hanyar ta sai ta bige ta ta ƙwace sa. Yanzu anti, me kike so a yi? Dan ni kaina ba san matar nan nake ba, dan kwata-kwata bata ma dace da shi ba. Sai shegen ɗaɗɗaga kai tana fama da gashi ruwan hoda kamar na tsanan roba. Ɗan tsaki na Shoti ta ce, "Ina so duk wata hanya da zaki bi ki ga kin hana su kasancewa tare ki. Sannan ina so na kwanta da shi, ma'ana ina so na samu ciki da shi." Cikin rashin sani Zinat da ƙarfi ta ce, "Auke ma?" Sai kuma ta riƙe bakinta da ta gane za ta tuna ma kanta asiri. Wani yakunannen kallo na ta bata ta ce, "Ni da uwar waye, wace ce take son samun cikinsa bayan ni? Maza ba ni suna." Cike da tsoro Zinat ta ce, "Yo matarsa Jasmine mana, ina ji tana waya da wata ƙawarta tana faɗin tana so ta samu cikinsa." Tashi na Shiwata ta ce, "Sai ta yi magani." Abu ta ɗauko cikin a kwalba ta sha. Abu ta miƙo ta miƙa mata ta ce, "Gashi nan, ina so idan ya dawo gidan nan ki saka masa cikin abu ya sha. Ki tabbata ya sha, ni kuma zan zo na ƙarasa aiki na, kar ki damu da matarsa." Wayarta ta karɓa ta rubuta mata nambanta tana faɗin, "Wannan jagwal ɗin ma sai kin fi ƙarfinta nan gaba. To anti mai kyau, yanzu ai baya cin abin hannuna sai nata." Glass na ta sa ta ce, "Bai dame ni ba. Kawai ni ina so abin da na ce amin amin. Ban damu ta yaya zaki ba, amma ni kawai a yi min. Ki shirya, yau zan haɗa miki wani round, tunda ke kaɗai ke gidan nan zaki iya biyo ni mu je a gyara ki." Zinatu an samu abin da ake so, don ita bata damu da muddin za ta yi kyau ba. To ko gunwa za a kai ta a kai ta, in dai za a bata kuɗi. Kwana ɗaya kenan da dawowa. Baccin wuce gajiya dukkan su suka sha tunda suka dawo. Jasmine bata kula da gilmawar Zinatu ba. Ɗakin ta nufa kai tsaye don ganin ko lafiya, knocking ta har sau biyu Zinatu bata buɗe ba. Sai da ta kuma yin wani sannan ta fito tana wani gantsarewa ta ce, "Lafiya?" Wani kallo Jasmine ta bata kafin ta ƙara maimaita, "Lafiya? Kina tambaya na lafiya abi?" Gyara tsayuwa Zinatu ta sai ta kanta kar ta kwafsa musu ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah Anti Jasmine, bacci na a kaina shi yasa kika ji na miki tambaya haka. Kun dawo ashe? Wallahi ban dan ji daɗi ba ne ba, shi yasa ma na koma ba da shigowar kuma ni wallahi na kasa tashi. Me za a dafa ne?" "No, bar shi, I will take care of it." Jiya ta bar gurin tana mai jin wani iri hakan nan akan Zinatu because she sound weird. Jasmine na barin gurin Zinatu ta ce, "Shegiya, yau mijinki zai zama nawa, don tunda Sadiya ta ban shawara na yi dan kuburusi, na yi dan kuburusi, double crossing din wancan mai kama da dan bushiyan, ni zan kwashi gara kuwa." Breakfast mara nauyi Jasmine ta haɗa masa. Tana ƙoƙarin jera masa ni kan table Zinatu ta bayyana tana faɗin, "Anti, yau bari na zo na taya ki." "No, bari Zinatu, na ma gama, bari na je na kira Hamma don ina son na je na shirya zan je spa ne." Tana ɗaukar hanyar Zinatu ta buɗe kwalban da Nashwa ta bata. Ɗari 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 haka da buɗe cup biyu wanda ta san shi yake shan black coffee a ciki. Gashi an sa coffee ɗin da milk a ciki. Jin alamun taku yasa ta zuba dukkan biyun ta juya maza da saurinta ta bar gurin. Gudun kar ta haɗu da Shirim, so kawai ta shige ɗaki nan faɗawa wanka. Dan tana so ne ya same ta fes, dama Nashwa ta bata turarurruka. To masu nan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.